أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku lale maraba da zuwa wannan channel namu na Jabbariya TV. Insha Allahu yau za mu ɗan tsokaci game da abin da ya faru a kotu yau Alhamis 16 ga Septemba 2021, a game da shari'ar da ake gudanarwa tsakanin Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir a Kabara da kuma gwamnatin Kano. Don yanzu za mu ce tsakaninsu da malaman Kano ba, tsakaninsu da gwamnatin Kano. To jama'a dai suna gani, tunda aka fara shari'ar nan har yanzu ta ƙi tafiya, ta ƙi gudana. Daga a ce kaza, sai a ce babu shaida, sai a ce a ɗaga a ba su da lokaci ɗan ɓangaren gwamnati za su gabatar da tuhuma, sai su ce a'a za su sauya tuhuma, sai su ce a'a a je a duba ƙwaƙwalwarsa, sai su ce a'a a je a duba kunnensa. Har yanzu shari'a ta ƙi gudana, ta ƙi tafiya yadda ya kamata, wanda kowa na bibiyar, duk wanda ke bibiyar shari'ar zai ji duk abubuwan da suke gudana. Zai ga zalunci ne a bayyane ƙarara yake faruwa da kuma tauye haƙƙi, wanda wannan shari'a tun daga farkonta har yau a cikin karya dokar gwamnati ake, a cikin karya dokar Ƙur'ani ake, a cikin karya dokar constitution ake har yau. To alhamdulillahi, yau dai da aka je kotu sai aka sami su lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar ba su je kotu ba. To sakamakon haka ba yadda za a yi shari'a ta gudana tunda wancan fatin ba su zo ba. To saboda haka dole mai shari'a ya ɗage shari'a zuwa sati 2, za a koma kotu, shine 30 ga September 2021. To me dalilin da ya sa lauyoyi na malam suka ƙi zuwa kotu? To duk wanda yake bibiyar shari'a shi da kansa zai gane me dalili. Duk da ana ta maganganu, ana ta cece kuce a social media, dama su maƙiya da magauta abin da suke nema kenan. Daga wani abu ya faru sai su jujjuya shi, su lallawana shi, su sa shakku da shubuha a cikin zukatan mutane da bayan Allah. To abin da ya sa muke wannan tsokaci, a social media har ya fara yawo cewa lauyoyin malam sun janye, sun rabu da shi, sun ƙi zuwa kotun, sun ce sun daina shari'a. To ba haka ba ne. Eh, sun janye, sun ƙi zuwa kotu. To amma duk wanda yake bibiyar shari'ar zai san dalilin janyewarsu. Duk da ba su fito sun yi magana ba, mu ma hasashenmu ne ya kawo haka. Domin me? Ai a wancan zama na ƙarshe da suka ga alama ba za a yi adalci ba, suka ce za su yi appeal. Kuma aka yi appeal, dole kotu za ta dakata sai an ji abin da ita wancan kotun ta ce. Ko da ta ci gaba da shari'a, to dai za a ji ita ta wancan kotun babba da za a kai ƙara. To ana jin shi alƙali da kansa yana cewa ko da sun yi appeal shi zai ci gaba da shari'arsa. To wannan wataƙila shi ya ba su dama, tunda sun yi appeal kuma can ba a fara tattauna shari'a ba, in suka dawo wannan kotun yau suka shiga, to me za su je su ci, me za su yi? Tunda duk abubuwan da aka kawo na sauya tuhuma sun ce ba su yadda ba, an karya doka, an karya ka'ida, sun kawo constitution da komai da komai. To yanzu kuma su je kotun su yi me? Da dai an yi appeal din, an ji matsayin appeal, shin wannan abin da wancan alƙalin ya yi akan layi yake ko ba akan layi yake ba? To shine sai su dawo su ci gaba da shari'a. To ba yankakken hukunci, to me za su zo su yi a kotun? Wannan shine dalilin da ya hana su zuwa kotu. Duk da wasu na ai wai saɓani aka samu tsakanin lauyoyin, wannan wallahu a'lamu, in ya so daga bakin sa ƙazi me ya faru. Amma dai wannan ba wata abu ba ne, ba wani abu ba ne. Ina kwantar da yan uwa hankali, wasu daga hankalin yan uwa ya tashi da ragowar bayan Allah na gari. To a yi haƙuri, wannan ba wani abu ba ne, kowa ya kwantar da hankalinsa, in Allah ya ba abin da zai faru. Wannan ba komai ba ne, muna kyautatawa Allah zato. Dama ita gaskiya haka take, za ta sha wahala amma ƙarshe ba a galaba da ita, sai dai ita ta yi galaba. To kuma gashi galaba tana ta tabbata, ko a yau ɗin ma zaman kotun ai galaba ce ta tabbata. Farin ciki ne ya samu, bishara ce ta samu. Sun ce a je a auna kunnen malam, wai yana ji ko baya ji, wai kuma a je a auna kwakwalwarsa yana da hankali ko bai da hankali. Nan ma a social media aka yi ta maganganu, ai dama kaza, dama kaza, dama kaza, dama kaza. To yanzu alhamdulillah mun gode Allah, akwai malaman wahabiya da sauran malamai suna tuhumar malamin mu dama can bai da hankali, ya gaske cewa ba shi da kaza. Wannan kuma sunna ce ta annabawa da bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani gashi nan wurare da yawa inda Allah ya kawo inda kafirai suke cewa annabi yana da kaza, Yana da taɓin hankali, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To haka sai ta ga malamin mu. To yau alhamdulillah mun gode Allah, an zo da result ɗin asibitin Dawanau cewa malam alhamdulillah lafiyarsa ƙalau, ba abin da yake cikin ƙwaƙwalwarsa. An auna, an gwada, an tabbatar malam ba shi da ciwon hauka kuma lafiya ƙalau yake. Yau a kotu an wanke shi. Saboda haka kaga da a wayannan malamai miyagu da suke tuhumar malamin mutum a baya cewa bai da hankali, yanzu gashi duniya ta tabbatar, ta sani wannan da'awa ta su ba ta ƙara aiki ba daga yau, tunda dama ƙarairayi ne da shirme suke faɗa. To yau ta tabbata malam yau an wanke shi a kotu, hankalinsa ƙalau, ba abin da ya samu hankalinsa, duk ya fi sa hankali ma ga baki ɗayansu. Sannan kuma kunnensa lafiya ƙalau, yau an zo da result a kotu an tabbatar da wannan lafiya ƙalau yake. To alhamdulillah, wannan ma nasara ce, wannan ma nasara ce gagaruma. To muna gode wa Allah da ya ba mu wannan nasara, kuma Allah ya ci gaba da ba mu wannan nasara. Kuma ya kamata yan uwa su duba wannan shari'a sosai. Za a ga asali su wayannan malamai na maja sun yi yanko karatun malam guda tara a cikin karatukansa da ya dogwaye, suka ce suna tuhumarsa da wayannan wai ya zagi annabi a cikin karatu tara, wanda alal haƙiƙa ba zagin annabi ba, kariya yake ba wa manzon Allah. Wasu ne suka zagi annabi daga sahabbai na ƙarya da aka ƙirƙira da kuma wasu rawaye da kuma wasu marubuta littafi suka gaggaya a nan maganganu marasa daɗi, suka nasabta shi da wasu irin miyagun sifofi. Sai malam yake korewa, yake cewa wannan ba halin manzon Allah ba ne, an san shi karimi ne kuma kana khuluquhul Qur'an, da za a ce yana yin wayannan abubuwa din? To yake korewa. To amma suka yanko dan su yi mai sharri wai zagin annabi yake. To sun kawo guda tara sun kai wa gwamna, kuma sun yamutsa gari da su, sun gaya wa kowa gashi abubuwa guda tara suke tuhumarsa. Amma da aka zo zaman muƙabala sai suka cire guda uku, sai suka bar guda shida. A wajen muƙabala shida kawai suka kawo, sun cire uku. To kaga gaskiya ta fara aiki. To da aka zo kuma kotu sai suka cire huɗu, sai suka bar biyu. Yanzu maganar da ake kenan, sun cire gaba ɗaya tuhumomin can da suka yi gaba ɗaya tara, a yanzu sun cire huɗu sun bar biyu. To in Allah ya yarda biyun ma za su cire su, su ci ai bai ma zagi annabin ba, kawai ƙarya muke, wallahi sharri muke masa. To Allah yana bayan mai gaskiya kuma zai ci gaba da tona masa asiri. Zaluncin su kuma da mahukuntan da suke so su yi zalunci yana ƙara fitowa ƙarar duniya tana gani. Mu kuma wannan ba komai ke ƙara mana mu mabiyansa face ƙarin sabati da ƙwarin gwiwa cewa malamin mu yana kan gaskiya. Gashi an rasa yadda za a yi wannan shari'a tun daga baya zuwa yanzu, sai mun tuza ta aiki ta ƙi tafiya, kuma ga zalunci sai fitowa yake. Dama shi zalunci shi yake tabbatar da imani, yake tabbatar da yaƙini. Saboda haka mu ƴan gwagwarmaya ne, malamin mu ɗan gwagwarmaya ne. Wani zaman sa a bursin mutane su daina damuwa, malam ba abin da ya dame shi. Dama shi ba mutum ne mai son yawo ba. Ko da a ce malam yana zaune, yawanci dama za ka same shi a library, wata sai ya sati a library nan ba fitowa zai sallah ko wani abu, sai ya sati yana bahasi, yana rubutu, yana karatu. Abin da dama ya saba da shi kenan. Yanzu ya je can kuma yana bahasinsa a bursin, yana rubutunsa, yana karatunsa, falillahi alhamdu. Wannan ba ta damuwa ba ce. Saboda kamar yana cikin ƙoshin lafiya, yana cikin kwanciya hankali, ba abin da ya dame shi. Kuma muna nan Allah da za a zo ƙarshen wannan zaluncin da wannan sharrin da ƙazafin. Malam ya fito ya ci gaba da da'awarsa, mu ma mu ci gaba da watsa ta. Saboda haka mu gwagwarmaya muke, malam yana kan gwagwarmaya, mu ma muna kanta, kuma za mu ci gaba da dafa masa da fito da jama'a abin da yake faruwa na haƙiƙa. Za mu ci gaba da taimaka masa insha Allah har wannan da'awa sai ta dangane ga bangon duniya na gabas, yamma, kudu, arewa da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ci gaba, Allah ya karfafe mu, ya ayyade mu. Ko me zai faru ya faru, fale kun ma ya kunu lastu ubali fuzdu bil aishi aw bi mautin washiki, kamar da shehi malami yake faɗa. Da abin da ma zai faru ya faru, inda akan kariya ne ga manzon Allah da zalimin Ubangiji subhanahu wataala da zalimin ƴaƴan gidan manzon Allah. Malai ce lastu ubali fuztu bil aishi aw bi mautin washiki, ko dai na rabota da rayuwata ko kuma mutuwa mai fuji'a ta zo ta ɗauke ni. Wannan duk mun shirya akan wannan. In dai akan wannan da'awa ne ta fito da musulunci na gaskiya da dafa manzon Allah da 'ya'yansa, to mun ɗora barawukan mu akan tire. Ƙarshe me za a yi wa malamin ne? Mu ma ƙarshe me za a yi mana? Ƙarshe dai a ce an kashe ka. To me shi wanda ya kashe kan ya wanzu a duniya, kai ya mutu don girman Allah. To wannan wani kurayi da mutuwa baya tsoratar da malamin mu, ma ba ma tsorata. Muna kan wannan gaskiya kuma za mu ci gaba da kira zuwa gare ta har ila ma sha Allah, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى.